Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so ya ga buɗi a harkar kasuwancinsa, to ya amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko shagunanki na tireda in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so ya ga buɗi a harkar kasuwancinsa, jama'a su yi ta zuwa siyayya, kwastomomi su yi ta zuwa siyayya, ai ta samun ciniki mai yawa mai albarka. To ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to da farko ko mace ko namiji mutum zai tanadi farar takarda, zai tanadi tawada. To ko Mace ko namiji sai mutum ya tafi jeji. Idan ya je jejin nan zai samo itacen lalle sai ya ciro shi. Idan mutum ya ciro itacen lalle nan yana ɗanyen sai a feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun to kai ma haka za ka yi. Kamar yadda ke ga an yi wannan rubutun ke ma haka za ki yi. Za ku ga tsakiyan hakimin nan ba a sa komai ba. To ko mace ko namiji mutum zai sa almalu kasira sai kuma mutum ya sa annasu a ƙasa. Yauwa a sama sai mutum ya sa almalu kasira, a ƙasa kuma sai mutum ya sa annasu. Ko mace ko namiji haka mutum zai yi. To bayan mutum ya yi sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to ko mace ko namiji mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama ko mace ko namiji sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa. Ya ɗaga hannayensa sama ya zuba ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya basiɗu da niyyar Allah kamar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. To mutum zai yi wuridin ya basiɗu kullum 3,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu manya sai a zo sai a yanka sai a yi sadaka, za a sha mamaki.